بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 59 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Yau za mu tashi farkon aya ta 60. Kafin haka akwai takarda guda ɗaya a hannuna. Tambayoyi daga wajen Alhaji Dr. Zanna Bukar Umaru Mandara. Number 9 Government House Road, Old GRA Maiduguri. Tambaya ta farko, shin daidai ne a musulunci ga shugaban ƙasa wanda ba musulmi ba ya gayyaci kamar sarkin musulmi na ƙasar da shi shugaban ƙasar yake ko kuma waɗansu sarakuna zuwa shan ruwa, wato buɗe baki da azumi a gidansa, alhali ko shi wannan shugaban ba musulmi ba ne? Daidai ne ko ba daidai ba ne? Tambaya ta farko ke. Tambaya ta biyu, gwamnonin jihohi suna karɓan kuɗi, wato subvention or grant, daga federal government, wanda da sunan za a yi wa jama'ar jihar aiki. Idan sun karɓi waɗannan kuɗaɗe ba sa gaya wa talakawa abin da za a yi da kuɗi. Kuma wannan gwamnonin sun rantse da Alƙur'ani cewa za su yi adalci, kuma ba sa yin adalci. Shin menene hukuncin su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Tambaya ta uku, ina son in tunatar da malam cewa tun da muka shiga wannan wata mai daraja Ramadan, kuma cikin wannan watan ne Allah ya umarci dimbin musulmai wanda Allah ya ba shi arziki ko kuma wanda yake da abin da ya wajaba a fidda zakka. Ina sauraron wa'azin amma har yanzu ban ji malam yayi bayani akan zakka ba. Ina son malam yayi bayani akan zakka. Ina fatan ranka daɗe yana kallon mu ta fuskar akwatin talabijin ɗinsa, ya kuma buɗe balon ɗin daidai yadda zai ji ansar da za mu bayar kowace gwargwado yadda ya sauƙaƙa. Abin da ya shafi tambaya ta farko, yana maganar cewa wanda ba musulmi ba ya gayyaci musulmi don buɗe baki. Wannan babu laifi idan ya yi haka. Sannan su babu laifi idan musulmin sun amsa wannan gayyata ɗin. Tunda cikin amsa wannan gayyatar babu wani abu na kaskantar musulunci ko musulmai, na tozaltar musulunci ko musulmai. Sai dai abin da ya kamata su yi lokacin da ya gayyace su a irin wannan zama na buɗe baki, tunda shi dai ba azumin yake ba, kuma ko yayi ma ba za a ba shi lada ba tunda shi ba musulmi ba ne ba. To kar a je a taso haka nan ba tare da an ce komai ba. Ya kamata su yi amfani da wannan dama a matsayin su na sarakuna, iyayen jama'a, shugabannin jama'a, su isarwa shugaban ƙasa koken talakawansu al'ummar su ce da shi, ya kai shugaban ƙasa, tun da ka hau mulki yau shekara 4 da wata kaza, mun ga kaskanci iri kaza, mun ga kaskanci iri kaza, an kori da dama daga cikin ƴaƴanmu talakawanmu daga aikin soja, waɗansu daga aikin ƴan sanda, waɗansu an kore su aiki ko an musanya musu wajajen aiki daga manya-manyan ma'aikatu na gwamnatin tarayya. Me muka yi, menene dalili? Idan an sha ruwa an yi buɗe baki sai su faɗa shugaban ƙasa wannan. Ko shakka babu dama ce ta isar da su isar da saƙon talakawansu, su faɗi koke-kokensu, su faɗi abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, kuma su yi masa bayanin cewa cikin shekara 4 nan da ya mai girma shugaban ƙasa kai kana mulki, abin da muke gani ilimi an cuce mu, ko mun riga mun san mana da kowa bayan ilimi a jihohinmu. A dukkan bajetin da gwamnatin tarayya ke yi, ilimi na ɗaya daga cikin koma baya. Sannan kuma an cuci harkar noma, kuma noma ɗin nan kusan 80 ko 90 cikin Gari ɗin shi a yankin mu ne ake yi a inda talakawa mu muke da ƙasar noma, mu muke da River Niger, mu muke da kogin Benue, mu muke da Taraba, mu muke da Yobe, mu muke da Batalori, mu muke da Tiga, mu muke da Talawa a Kano, mu muke da wuraren noma. Saboda haka harkar noma an daƙile ta. Mai shugaban ƙasa zai ce game da harkar noma wanda mun zo ne don wakiltar jama'ar? Sannan kuma su ƙara isar masa da saƙon talakawansu da abin da ya shafi al'ummarsu dangane da fuskar kiwon lafiya da yadda harkar tsaro ta kurkurce. Wannan wajibin sarakuna ne su yi haka, ba kawai a je a sha ruwa ba kowa ya tafi sa. Ina fata an fahimta. Wato abin da nake cewa, dan sun ansa kiran babu laifi, amma su yi amfani da ansa kiran wajen isar da saƙon jama'a, wajen isar da saƙon talakawan, ko shakka babu wannan zai tasiri. Kuma inda sarakunan mu za su yi ƙarfin hali su yi wannan a cikin watan Ramadana, to sai ka ga lokacin na watan Ramadana da lokacin faɗuwar rana da can da buɗe baki suka isar da wannan kalmomi, sai Allah ya sa albarka. Amma har kawai su je a yi buɗe baki a taso, ko kuma dama an yi hakan ko dan an yi musu dariya, in dan wannan ne to bai kamata ba. Amma matuƙar kawai buɗe baki ne, su kuma su yi amfani da isar da wannan saƙon, to lalle ya kamata. Abu na biyu, maganar kaso da ake baiwa kowace jiha daga gwamnatin tarayya, ko shakka babu abin da kowane gwamnan jiha da shi da mukarraban su sai karɓo daga gwamnatin tarayya kaso ne na talakawa da ya zama wajibi a yi musu aiki da su cikin abin da zai amfane su. Ba lalle ba ne a cikin harkar mulki mai mulki sai ya faɗi kowane kwabo yaya yayi shigo, yaya yayi ya fitar, sai idan an yi haka babu sirri a cikin harkar gwamnati. A'a, amma dai su jama'a su ga cewa kuɗi sun samu a ƙasa, ba wai a zubar da kuɗin ba, su ga aiki a ƙasa, sun san kuɗi sun shigo kenan. Amma su ji labarin kuɗi sun shigo ko su karanta a jarida, ba su gani ba a cikin ruwan shan su, ba su gani ba a ɗakunan shan maganin su, ba su gani ba a asibitocin su, ba su gani ba a cikin harkar tsaro. Gaba ɗaya makarantun firamare suna lalace, sakandare haka suna lalace. To babu yanda za a yi ya kasance talaka ya gamsu cewa shugaban nan na masa adalci. Ina fata an fahimta. Saboda haka ko shakka babu amana ce Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora wa shugabanni kuɗaɗen da suke karɓa su kashe su kan abin da zai zama alheri wa jama'a, harkar tsaro, kiwon lafiya, ilimi da kowane ɓangare na rayuwa. Idan ko ba su yi haka ba, za a tambaye su a gaban Allah ranar tashin kiyama. Manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗayan ku ɗan kiwo ne, kowanne za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Sai ya ambaci guda huɗu dan buga misali: al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu fi baytihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu fi bayti zawjiha ra'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu fi mali sayyidihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan guda huɗu dan buga misali ne, amma kalmar kullukum ta shafi kowa, amma waɗannan amana su ta fi fitowa fili. Na farko daga cikin su shugaba. Shugaba a jiha kamar gwamnan jiha, shugaba a karamar hukuma kamar chairman na local government, shugaba a ƙasarsa. Wannan shine farkon wanda za a tambaya. Idan jihar Borno na da adadin mutane miliyan 3, wato shugaba za a tambaye shi wanda ya zama gwamna a jihar Borno ya yi gudanar da mulkin su. Idan Najeriya na da mutum miliyan 120, wato shugaban ƙasa za a tambaye shi ya yi gudanar da mulkin su a ranar tashin kiyama, kuma dole ya yi bayani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dole mutum ya ba da ansa, ba mai bashi kariya, ba lauya mai zaman kansa, ba lauyan gwamnatin tarayya, ba lauyan gwamnatin jiha, kowa ta kansa yake. Manzanni ma za a tambaye su, ballantana gaba garin mutane. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin wal waznu yawma idhin al-haqq faman ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Kowa sai an tambaye shi, manzo da wanda aka tura wa manzo din, me kace, me suka ce maka, wace ansa suka baka? Ballan sana shugabanni, kowa sai an tambaye shi. Sannan magidanci a gidansa, mai mace ɗaya da ƴaƴa, mai mace biyu da ƴaƴa, uku har zuwa huɗu, sai an tambaye shi ya gudanar da gidansa, cin su da shan su da suturar su da zaman lafiyar su da kula da ilimin su, ilimin addini, ilimin rayuwa, waye wasu sanin ya kamata su, tarbiyyar su, sai an tambaye kowane magidanci. Gwargwadon adadin yawan iyalinka, gwargwadon yadda tambayar za ta yawaita a gaban Allah ranar tashin kiyama. Tambayar da za a wa mai mace biyu ba daidai take da mai ɗaya ba, mai mace uku ba daidai take da mai biyu ba, mai ƴaƴa huɗu, biyar, shida ba daidai ne da mai ɗaya ba, mai ƴaƴa 17 ko 20 ba daidai ne da mai ƴaƴa biyar ba. Kowa sai an tambaye shi. Sannan wal mar'atu fi baiti zawjiha, mace a gidan mijinta, ɗakin aurenta, zaman da take tsakaninta da miji, Zama ne na amana, zama ne da tambaye. Sai kin kore ta ko kin haukata ta, sai an tambaye ki. Ko sai kin sihirce mijin ya zama bi ta zaizai, sai abin da kika ce ya zama kamar irin zombi ɗin nan, kamar rakumi da aka ala, sai an tambaye ki ranar tashin kiyama. Ko zama ne kike da fi sabilillah, biyayyar aure da jin tsoron Allah da amana da gaskiya da riƙon amana, sai an tambaye ki ranar tashin kiyama. Haka wal khadimu fi mali sayyidi, yaro game da dukiyar ubangidansa, yaron gida game da dukiyar ubangidansa, yaron gida tun daga driver har mai wanke wanke har mai gadi har yaronka a kantinka har yaronka a kasuwarka har sakatarenka a kamfaninka, dukkan wani wanda yake ƙarƙashin wani, kowane irin nauyi ya dora maka sai an tambaye ka, ka hayince shi ko baka hayince shi ba, ka riƙe amanarsa ko ka yi masa magudi. Kowa da kowa ya ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Amma abin da ya shafi na uku kuwa, amma abin da ya shafi na uku kuwa, wannan ina jin ina kyautata zan mun yi magana akan zakka a cikin Ali Imran wajen faɗin Allah ta'ala sayutawwaquna ma basilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Wanda ma kawo hadisin Bukhari wanda yake nuna cewa dukkan mutumin da baya fitar da zakkarsa ranar tashin kiyama za a rikida a jirkita dukiyar sai ta zama katon miki ta kanannaɗe wuyansa, sannan macijin ya tale bakinsa yana takar mutumin yana masa tsartuwa ta dafi yana cewa ana kanzuka ana maluka, ne ne dukiyar da ka taskance baka fitar da hakkin talakawa ba. Da haka kowane mai kuɗi zai bayanin wannan ranar tashin kiyama, amma wanda baya bayar da zakka ko kuma wanda yake bayarwa bisa da san rai. Akwai masu bayarwa amma kaɗan ne idan an kwatanta da wanda ba sa bayarwa. A cikin masu bayarwa akwai masu yin daidai amma ƴan kaɗan ne idan an kwatanta da masu yi akan san rai. Mai yin zakkar san rai gashi ya ware ta sai ga ta yi yawa, miliyan 5 a ce in ba talakawa miliyan 5 haka kawai. To sai rinka yin ɗan kaɗan kaɗan, a sa kalilan wa aka da ya ba wancan naira 100, ya ba wancan naira 100. Akwai waɗansu garin ma za ga an sa mutane sun yi layi ne, a cikin layi ana ba mutane naira 500 500 ko 300. Sai ka yi ne kila ma sai ma'aikatan tsaro sun tasa ka kafin ka samu 300. Ka je a yi maka magani a ɗakin shan magani na naira 150 sannan ka ci naira 100. Kan zaka ce wannan. Ma'ana babu riba. Ita ko zakka idan mutum ya fitar duk yawan ta ai ba komai bace ba. Idan ka tana cewa naira biliyan 5 sai ka tana cewa a wannan fa ɗaya ne cikin 40 na abin da Allah ya baka. Inda Allah ya ga dama sai ce ka bayar da 39 ka riƙe ɗaya, amma sai ce ka bayar da ɗaya ka riƙe 39. Dan me za ka yi haka? Kuma lokacin da ka bayar sai Ubangiji subhanahu wataala ya kara haɓaka dukiyar ya sanya albarka a ciki. Idan ka hana kuma sai Allah ya rushe dukiyar gaba ɗaya, kasance babu albarka a ciki. Ba ta wadatar ka. Sai zanto ga ta da yawa amma baka tunanin da yawa, kana ganin ɗan kaɗan ɗin da ke wajen mutane. Ka mallaki abin da ya kai miliyan 100 a duniya, amma wanda yake da abin da yake bai fi miliyan 1 ba ya fi ka kwanciyar hankali da walwala da jin daɗin rayuwa. Kai ko yau jinin ka ya hau, gobe ciwon suga, gobe wace ce, matsaloli na rayuwa gaba ɗaya Allah ya sanar da ka da su, ka rasa yadda za ka yi. Talakawa abin nan, wato likitoci sun hana ka sakat, amma talaka ya je kasuwa ya ci kwaɗan rama, ya ci zogale, ya ci rogo, ya ci wane da akan titi ba, duk guda ya masa abin nan amma ya zauna lafiya lau. In banda agajin Allah sai idan ka ci wannan ranar sai dai kuma a mutuwa da za su faru. Amma talaka ba abin da ya gaji ya afa wannan, ya ci wannan, ya ci wannan, ya zauna lafiya lau. Saboda Allah ya sa albarka cikin rayuwarsa bai zalunci kowa ba. Kai kuma da ka zalunci kowa za ka ci mai daɗin tsarkakaccen suwan wata za ka sha amma sai zama maka matsala, ya za ka yi ka fitsarar da shi. To Allah ya cire albarka cikin dukiyar ka kenan. Dan haka lalle ya kamata waɗanda Allah bai wa dukiya su yi ƙoƙarin fitar da haƙƙin Allah a ciki. Kuma lokacin da za su bayar su bayar ta hanyar da ta dace, kar su yi kyashin wanda za su ba. Ba lalle ba ne dan na fitar da zakka na ba cikin masallacin nan. In na fitar da zakka naira 100,000 sai kuma in zo nan gurin in ce ina mutum 100,000 kowa ba shi naira ɗaya ɗaya sannan zakka ta dai. Lokacin da na fitar da 100,000 sai yanzu an mutum biyu ko uku in kasafta musu su raba. Sauran su haƙura. Na fitar da 200,000 yanzu an mutum huɗu ko in ba su ko mutum ɗaya ma na ba shi kenan zakka ta yi.
Ɗauki guda ɗaya kawai ka bashi 200,000 ya tafi shi ma ya je ya jari shekara mai zuwa ya zanto cikin masu fitarwa. Amma me ne amfanin ka ba nan 200 wancan 300 wancan 300? Shi yasa sai mutum ya shekara 50 yana cin zakka kuma ya mutu ya bar ƴaƴansa gadon cin zakka. Haba. Mutum tun yana yaro yake cin zakka har ya girma har ya tsufa ɗan shekara 60 yana cin zakka, ma'ana bai kai lokacin da shi ma zai fitar ba. Allah rufa mana asiri. Ranka da ina fatan mun ansa tambayoyinka. Allah sa an sha ruwa lafiya, kuma Allah ya sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara wannan wata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Abdullahi dan Abbas ya faɗa a cikin riwayar da Ibn Abi Hatim ya ruwaito cikin littafin sa na tafsiri da sanadi wanda yake hasan. Yace akwai waɗansu daga cikin manyan shugabannin munafukai ko kuma wato da suna cikin wani addini kafin shiga addinin musulunci. Cikin su akwai Mu'tib ibn Qushayr da Rafi ibn Zaid da wato da dai waɗansu kanu yadda'una islam, sun kasance suna da'awar musulunci a sarari. Fa da'ahum rijalun min qaumihim min al-muslimina, sai waɗansu ƴan uwansu dangin su cikin musulmai suka kira su fi husumatin kanar bainahum, dangane da wata husuma da rikici da ya shiga tsakaninsu, suka kira su cewa ku zo mu je ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zuwa wajen manzon Allah dan ya mana hukunci. Fa da'awhum ila al-kuhani hukam jahiliya, sai suka ce a mu ba za mu je wajen manzon Allah ba, akwai bokaye, akwai malaman duba, akwai ɗan tsubu wanda su muka saba su ne alƙalanmu, su suke fatawa idan wani abu ya faru, su suke raba gardama idan wani rikici ya faru, suna musu hukunci irin na jahiliya, irin na maguzanci. Su waɗannan sun ce ku zo mu je wajen manzon Allah, waɗannan sun ce a'a zo a je wajen suwa ne wanda ba manzon Allah ba. Fa anzalallahu ta'ala fihim, sai Allah ya saukar da wannan aya kamar alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk, shin ba ka da masaniya dangane da waɗannan da suke riya cewa sun yi imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablik, kuma sun yi imani da abin da aka saukar kafin ka, na littattafan da aka saukarwa annabawan da suka wuce a baya a tarihi, yuriduna an yatahakamu ila taghut, tare da haka kuma sai gashi suna so su kai hukunci wajen taghut. Taghut ita ce dukkan wata doka wadda ba ta Allah ba, dukkan wata doka wadda ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, gargajiya ne, maguzanci ne, constitution ne, tsarin mulki ne na Ingila ko na America ko na Rasha ko na China, dukkan dokar da ba Allah ya ce manzon Allah ya ce ba, ita ce taghut. Yuriduna an yatahakamu ila taghut, suna so su kai kara su kai hukunci wajen taghut, wa qad umiru an yakfuru bi, alhalin an umarce su su kafirce wa taghut. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaytan yana son ya batar da su bata wanda yake manisan. A wata riwayar daban ita ma Ibn Abi Hatim ya ruwaito daga Ikrima daga Abdullah dan Abbas, ya ce kana Abu Bardat al-Aslami kahinan yaqdi bayna al-yahud. Akwai wani mutum mai suna Abu Burda al-Aslami, da can boka ne, da haka an mayar da shi mai hukunci a tsakanin yana hukunci tsakanin Yahudawa. Fa tanafaru ilayhi unasun min aslam min unasun man aslama min al-yahud. Wato sai waɗansu daga cikin musulmai waɗanda da Yahudawa ne sun musulunta, su ma su suka kai ƙara wajen, suka kai hukunci wajensa. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qabl. Wato an samu sababi guda biyu na sauka, kowane ɗaya daga cikin su kuma sahihi ne ingantacce a karan kansa.
Ga ka'ida, idan aya ta samu sababi sama da ɗaya wajen sauka, to ta iya yiwa ko dai ayar ta sauka ne sau biyu, ko kuma ababen guda biyu sun faru a lokuta biyu makusanta juna, sai aya ta sauka dan ba da amsa. Ina fata an fahimta. Akwai ayoyi na Alqur'ani waɗanda an saukar da su sama da sau ɗaya, a saukar da su a Makka, a saukar a Madina, ko a saukar wani lokaci kuma a sake saukarwa a wani lokaci na daban. Wannan akwai. Da haka Imamu Suyuti a cikin littafin Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an yayi babu ma takarrara nuzulu, babin wani adadi na ayoyi a cikin Alqur'ani wanda sun sauka sama da sau ɗaya. Kaza ya faru sai aka saukar da ayar, sai wani abu ya sake sauka, sai wani abu ya sake faruwa, sai aka sake saukar da ita, dan nuna cewa yadda ayar ta magance wancan matsalar za ta iya magance wannan matsalar. Ko kuma kissoshin guda biyu sun faru a lokuta guda biyu makusanta juna, sai ya dace da saukar ayar akan su duka. Ina fata an fahimta. Waɗannan riwayoyi guda biyu waɗanda nace muku ingantattu su suke ba da bayani, a su ne ya kamata kai a faɗa wajen sababin saukar ayar. Amma ba riwayar da ake jinginawa zuwa ga Abdullahi dan Abbas ba, da yawa daga cikin malaman tafsiri suna faɗar ta cewa wani mutum ne cikin munafukai, rigima ta haɗa su da wani bayahude, sai bayahudin ya ce a je wajen manzon Allah dan ya san manzon Allah zai masa adalci. Sai wannan musulmi munafiki mai imanin baka ya ce a'a, sai dai a je wajen Ka'ab ibn al-Ashraf, ɗaya daga cikin shugabannin Yahuda, ko Ka'ab ibn al-Ashraf ko waninsa, cewa shi ya kamata mu je mana hukunci. Dan har dai ƙarshe aka je wajen manzon Allah ya hukunci, ya ce shi bai yarda ba, shi dai yana son kuma sai an je wani wuri daban. To daga nan gurin sai aka je ƙofar gidan Umar dan Khattab cewa ga abin da ya faru, mun je wajen manzon Allah ya mana hukunci, amma nan ba Allah ya ce bai yarda ba. Sai muka ce to kuma bari a zaɓi wani, bari a biyo ta wajen ka kafin a je wani waje. Umar dan Khattab ce kai haka ne bawan Allah? Sai eh haka ne, manzon Allah ya hukunci amma ni dai ban gamsu ba, ina son a kare mana bayani. Sai Umar dan Khattab ce zaka ji ƙarin bayani. Sai ya shiga gida ɗauko takobi zo fille masa kai. To wannan riwaya haka duk malaman tafsiri suke faɗanta, amma gaskiya riwaya ce da'ifiya, ba ta da asali ta fuskar inganci, ba ta da asali. Ina fata an fahimta. Wannan riwayoyi guda biyu su ne riwayoyi waɗanda suke inganta su dangane da sababin saukar aya. A taƙaice dai aya tana magana ne dangane da dukkan waɗansu mutane da suke hukunci ko suke kai ƙara zuwa wata doka wadda ba ta Allah ba, suke hukunci da dokokin da ba na Allah ba, bayan an umarce su su kafircewa, su bijirewa duk dokar da ba ta Allah ba, kamata ya su bijire mata. Shine wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Wa idza qila lahum, idan an ce da su ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul, ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku zo zuwa ga abin da manzon Allah ya zartar na hukunci da bayanin da yayi dangane da abin da ayoyi suka kunsa, ra'aytul munafiqina, kawai sai ka ga munafikan yasudduna anka sududa, suna kaucewa inda kake, matuƙar kaucewa ba sa son. Da an ce ku zo ga alqur'ani, ku zo ga hadisi, qur'ani da hadisi su hukunci a tsakanin mu, sai su ki su ce sam su ba su yarda da hukuncin qur'ani ba, su yarda da hukuncin hadisi ba. Shine ra'aytul munafiqina yasudduna anka sududa. Malamai suka ce balaga ta alqur'ani da sai a ambace su da lamiri, tunda an fara da kinaya ba a bayyana sunan su ba. Alam tara ila allazina yaz'umuna, bayyana aikin su ake, suna riya cewa annahum amanu bima unzila ilayka. Haka wa idza qila lahum lamiri ne, ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli, da sai a ce ra'aitahum yasudduna anka sududa. Amma inda an ce ra'aitahum yasudduna anka sududa, to ba ba da adireshin su kowa ya gane su. Da haka a madadin a kawo lamiri sai aka kawo al-ismu zahir a madadin lamiri. Suna na zahiri din sai ya ƙunshi siffar su da adireshin su. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, sai ya ga munafikan suna kauce maka iyakacin kaucewa. Ba a ce ba sai ka gansu, da an ce sai ka gansu su zuwa. Amma ka gane cewa duk wanda aka ce ga dokar Allah, ga dokar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai kiyan aiki da ita ya kama dokar wani ba ta Allah ba, ba ta manzon Allah ba, ko shakka babu wani kaso na wannan aya ya tafi. Ra'aytul munafiqina yasudduna anka sududa. A nan gurin abin ya shafi doka ta kasa, ya shafi dokoki na jiha. Lokacin da jiha take da rinjayen musulmi, ya zama wajibi ta yi aiki da qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shari'a ta musulunci. Lokacin da kasa take da rinjaye na musulmi, ya zama wajibi ta yi aiki da qala Allahu qala Rasulullahi. Idan har jiha ta samu wannan damar ba ta yi amfani da ita ba, to ba su da uzuri a gaban Allah ranar tashin kiyama. Wato su masu mulkin jihar kenan, ba su da uzurin da za su faɗa Allah cewa Allah kaza ne da kaza ne da kaza ne.
Haka idan kasa ta samu wannan ikon ta aiki da dokar Allah sai ta ki, shugabannin da suke mulkar ƙasar ba wani uzuri da za su faɗa Allah ranar tashin kiyama. Na yadda cewa a iya samu a kasa aiwatar da shari'a 100%, to ayi abin da za a iya yi masa. Ai ba hikima ba ne ba a ce duk abin da ba zan iya yin shi 100% ba to kuma sai in ƙyale shi 100%. Ina jin wannan bai dace da shari'a ba, bai kuma dace da hankali lafiyayye ba. Lafiyayyen hankali da shari'a sun yi tarayya da juna kan cewa duk abin da aka ce yi to ya kamata in yi shi iyakacin yi na. In aka je inda ba zan iya yi ba to shikenan Allah ce la yukallifu Allahu nafsan, abin da zan iya yi kenan. Yanzu kuma an zo inda ba zan iya yi ba sai na sauke, sai shikenan na riga na sauke nauyi a wajen Ubangiji. Ina fata an fahimta. Da yawa daga cikin abin da yake hana gwamnoninmu na jihohi aiwatar da shari'ar musulunci, abin da yake damun su ya za su yi da tsari na nizamul uqubat, wato punishment, tsari na a yanke hannun barawo, a jefe mazinaci, duk shi ke damun su. Sai suka idan sun yi wannan to sun tayar da kura da kowa zai hango su daga nesa, daga gida da waje, duk za a samu tauraron dan adam ana leken, kuma za a sa su a gaba, irin yadda aka sanya jihar farko da ta fara aiki da shari'a musulunci gaba farkon lokacin da aka fara abin, to su ma za a sa su a gaba. To a sakamakon haka sai su ki shari'ar gaba ɗaya. To kaga wannan jahilcin hakikanin shari'a ke kawo wannan, domin ita tsarin jefe mutum ko yanke hannun barawo ko jefe mazinaci ko abin da sauransu, wannan idan ka kwatanta shi da sauran tsare-tsaren shari'a bai wuce kashi 5 cikin 100 ba. Sauran 99 da kuka ki kuma shi me uzurin ku? An ji kuna jin tsoron ku yi haddi za a ci kaza, an ji kuna jin tsoron ku yi kaza za a ci kaza. To sauran 99 din fa. Yanzu idan gwamna ya kawo tsarin da za a daina satar kuɗin talakawa gaba ɗaya, ai yayi wani abu na shari'a mai yawan gaske. Yayi tsarin da za a rinka kwangila ta fi sabilillah, ba za a zo ba a bani kwangila lokacin da aka bani, gwamnatin da ta bani ta san abin da zan kashe a wannan kwangilar miliyan 20, amma sai a samu miliyan 90. Amma idan aka samu miliyan 90, to wannan fa ba ni ne zan ci ribar wannan 70 din ba ni kadai. Kila abin da za a iya amincewa a bani, mun san abin nan za ka kashe miliyan 20 ne, to amma za mu sa miliyan 90, ka sa hannu ka karɓi 90 amma 30 za mu baka. Wannan shine galibi abin da ake yi, har ma an mayar da shi halal. Fa kuluhu hani'an mari'a, yawanci wadansu gwamnonin suka ɗauka hani'an mari'a, ba komai, ka ci bilis. Tun da dai talakawa ba su gane ba, shikenan ba komai. Ma'ana kwangila ta miliyan 20, kai mai yin kwangila da za a bayar da kwangila da sunan kamfaninka 30 za a baka, haka suka faɗa ma. Amma duk takardun kwangilar an nuna miliyan 90 ne, sai dai kai ka karɓi 30, su kuma su cire wancan sauran. Ma'ana miliyan 50 kenan, miliyan 60. Haka kawai mutum yana zaune a ofis miliyan 60 ba CDD ba sadada. Kuma wai ya ce ba za a yi bayani a kiyama ba, amma ya zama wasa ba ke. Ai ya zama wasa. Ai ya ci karo da hikimar Allah da adalcin sa, kace ba zai bincika wannan ba. Ya ci karo da hikimar sa, ya ci karo da adalcin sa. Ubangiji mai adalci ne, mai hikima da cikin al'amuran. To haka ba ake yi. Yan ma a karamar hukuma ka dai yan ƙananan kungila shine sai ka da ana cewa wato je kai kwalbati ko ka je kai wani lambatu ko wata yar karamar gada ta mutanen kauye wanda za a yi musu kamfen da ita ce mai girma chairman ne yayi. Duka abin da za a kashe a cikin wannan gadar bai fi naira 100,000 ba, in yayi yawa 120,000. Amma sai a sa 1,253,300 da naira 3 da kobo 50. Wai irin figa sun nan da a cikin da duk banda sawu ne wannan. Wata kobo 50 ko ina ko me da kobo 50 cikin abin da za a yi gada ne. Allah amma dai haka dai masu tsara mota da suke tsarawa haka za sai a ba dan kungila, ka san abin da za ka ci 120,000, to ga 200,000 ma mun baka, ga ma 300,000 mun baka, amma dai wancan sauran kuma na shi. To wannan shine zaluncin da ake. Akwai ƙananan hukumomin da zaunawa ake a kasa kuɗin araba. Da zaran kaso ya zo daga gwamnatin tarayya aka ware na albashi dan kar ƙananan ma'aikata su zanga-zanga, sauran kasawa ake. Akwai lebur a karamar hukuma da yake cewa duk ƙarshen wata shi idan an kawo wannan shi kuma shi kwangilar sayar da buhuna yake, irin buhunan nan na leda, irin leda ba su nan a ta da ake ta wai gana masko da ko wata irin ta, ita yake sowa ya zo sakatariya na lokacin zaman ya aje, duk wanda aka bashi sai zo buhu nawa ake sayarwa, sai naira kaza, sai a bashi sai tura ciki. Ko ba sa cikin banki dan a gane, dan kar a gane rami gida sai irin zazzabuwa ɗin nan kamar ta ajiye ruwa, sai su tara duk abin da suke so a ciki dan kar a gane. To yanzu kaga idan ka zo za ka yi shari'ar musulunci, mun ji kar ka yanke hannun barawo din kana jin tsoro, amma ana wannan Fara da wannan, ko mu ce ba wai kar ka yi ba, fara da wannan. Dan a kashin gaskiya, in dai ba an daina sata ba a Najeriya, in ba an daina zalunci ba, bai da za a ƙasar ta zauna lafiya. Sata da zalunci ɗin da ya zama ruwan dare a cikin harkar Najeriya shine abin da ya lalata ƙasar gaba ɗaya. Kuma wannan shi ke barazana ga zaman kasan a matsayin ta na jamhuriya. Domin mu duba dukkan ƙasashen da suke rikici, mu duba Sierra Leone, mu duba Liberia, mu duba Burundi, mu duba Rwanda, mu duba Congo Kinshasa a yanzu da ake rikici, duk sai kawo wannan rikici. Zalunci. Zalunci ne ba wani abu, matuƙar akwai zalunci ba za a zauna lafiya a kasa ba. Amma sai da ce a jama'a ya addu'a Allah ba da zaman lafiya. Ma'ana hanyar zaman lafiya an ki abita, amma kuma ana sa a roƙi Allah ya kawo zaman lafiyan ala tilas. Shi kuma fa'alu lima yuridu ne, ba a tilasta shi kan abin da bai ni ba. Da haka lalle ne ya kasance masu mulki sun tsaya sun kwatanta gaskiya, sun kwatanta adalci, sun riƙe amanar talakawansu, kuma lalle ne su zartar da abin da za su iya zartarwa na dokokin Allah. Yanzu kan idan jiha ta zo ta ce ba za a sha giya ba a jiha, sai ya zama laifi. A Amerika ma akwai jihohin da suke dokar ba za a sha giya ba. Idan jiha ta zo ta ce ba za a yi cacawa ba, za a yi karuwanci ba, wannan hatta arna waɗanda ba musulmi ba akwai wanda ba su yarda da karuwanci ba kuma suna faɗa da shi. Da wa za ka yi rigima don ka hana karuwanci? Da wa za ka yi rigima don ka hana shan giya? Da wa za ka yi rigima don ka hana caca? Idan waɗansu tsararu, waɗansu ƴan tirani daga cikin waɗansu waɗanda suke zuba ƴan jiha ba ne suka zo suka ce a za a shiga haƙƙin ku. Me ne shiga haƙƙin ku? Ku ɗan matsa mana gaba, ga filin daga nan har zuwa teku. Sai kun zauna a jihar mu. Ba wanda ya shiga haƙƙin ku, Allah ba ku haƙuri, amma ku tashi ku fita. Idan Borno ta yi muku, ku ɗan ƙara matsa Yobe, idan aka je can sai ku matsa Bauchi, idan aka je har ku je Jos. Ku shiga cikin duwatsu ku sha barasa yadda kuke so, ku bugu yadda kuka ga dama. Kowa ya ci karansa ba babbaka, ba wanda zai masa magana. Amma dan me za ku ce kuma kuna garin mu dole sai kun yi yadda kuke so? Kuma mun je garin ku mun yadda muke so ne? Kai ka san akwai rainin hankali. Wai sai muka cewa wai masu mulkin mu suna kimanta ko suna kimanta mutanen da su ba sa kimanta mu. Dogayen motocin su idan sun zo garin mu ba sa shiga tasha don su ɗauke fasinja. A ƙofar kantinan su suke lodin fasinja. Ba sa baiwa karamar hukuma kuɗin shiga ko na titin kwabo. Idan muka je jihohin su ba mu isa mu yi haka ba. Sai mun je tasha, sai an karɓi kuɗaɗen shiga, sai an ninka mana, sai mun ga haraji kala kala. Da rasisai na ƙarya da na gaskiya, duk sai mun biya. Idan trailers ɗin mu sun je, idan manyan motocin mu sun je, duk sai an yi wannan. Amma su zo garin mu su ci karansu ba maka, kuma shi kenan za ki ƙyale su. Kuma shi kenan za mu shari'a, amma kuma muna jin kunyar su, sai an tuntuɓe ta ya su yadda ko ba su yadda ba, kar Allah ta yadda. Su ƙara matsawa mana can gaba, ba su da fili daga nan har zuwa teku a kotu. Zai sai mun tsaya na wasu tuntuɓar su, dan me za mu tuntuɓe su? Ba wani abu ne ba da za a ce wani ayi compromise, babu wani compromise a cikin shari'ar musulunci. Ko mutum yayi ne ko Allah ya tambaye shi gobe kiyama. Ina fata an fahimta. Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasul, ku zo zuwa ga manzon Allah din yayi bayanin yadda za ku tsara dokokinku, zamantakewarku, tsare-tsaren mulkinku. Ra'aytul munafiqina yasudduna anka sududa, sai ga munafikai suna kawar da kai ga barinka, matuƙar kawar da kai, ba sa so su wajenka. Allah
كيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Ubangiji ce fa kaifa idza asabatuhum musiba, yani fa kaifa yakunu haluhum, yaya halin su zai kasance idza asabatuhum musibatun, idan wata musiba ta sauka a kansu, bima qaddamat aydihim, dangane da abin da hannayensu ya gabatar na munin aiki, na in yin aiki da dokar Allah, sakamakon haka sai wata musiba ta faru a kansu, yaya za su? Thumma ja'uka yahlifuna billah, sannan ne sai kaga sun zo maka suna ta rantsuwa da Allah, In aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Wallahi ba abin da muka nufata a zuci illa ihsanan, fa sai dai ihsani muka so gyara muka, wa tawfiqa, sannan kuma mun so ne mu sasanta tsakanin mutane, ba ma son mu yi abin da zai tayar da fitina, ana bin abubuwan ne a hankali. Ga gani wato ayar kamar yau ta sauka, ka sa ko wadanda za ta ce mu ba ma son shari'a musulunci ba ne ba, amma ana son abu abin a hankali. Ko wani gwamna a wata jiha da ya taba cewa mu ba ma son shari'a ba ne, muna son mu yi tsarin da idan mun fara ba za a yi kuskure ba. Nace ranka daɗe, kana nufin ba za ka yi shari'a ba har ka mutu? Yace a me kake nufi? Nace ka faɗa mun wanda ba zai kuskure ba a duniya. Ba laifi ba ne ka yi kuskure, laifi shine idan ka yi kuskure an faɗakar da kai ka gyara. Ka fara kai kuskure a faɗa ma ka gyara, kana sai kana tagazawa suna tashi har ka miƙe gaba. Amma idan kace wai sai ka yi shirin da ba za a yi kuskure ba, to sai shi za ka kasa zuwa wannan shirin, zuwa za su yi shirin. Mala'iku za su sauko daga sama ko bil adama? In dai bil adama za su kimtsa ma su tsara maka sai an yi kuskure wajen zartafa ko yaya? Ina fata an fahimta. Annabi Dauda, annabi Dawud alaihi salam annabi ne fa. Yayi hukunci dan sa ya farke ya ce ba haka za a yi ba. Hukunci ya annabi ne fa. Mata guda biyu suna da yara guda biyu, ɗaya kula ta cinye ɗanta, sai ɗayan wadda kula ta cinye ɗanta ta yi rigima ta ce wancan ɗana ne, wannan ta ce a'a na wani, aka yi tare. Aka zo wajen annabi Dawud alaihi salam. Da aka zo ya bincika wace ce babba wace ce karama, wannan ce babba, ita ce babba, sai ya ɗauki ɗan ya bata. Ita karamar kuma ita ce ya ɗan. Sun fito sai suka ci karo da Annabi Sulaiman alaihi salam. Yace ya me ya faru? Ya ga abin da ya faru, mun je wajen mahaifin ga abin da ya ce a ai ba haka ya kamata a yi. Ko kawo ɗan a tsaga shi gida biyu, sai kowace a bata rabi. Sai karamar ta ce na hakura na babbar ne. Sai ya ce to ku ba ta ita karamar na ta ita babbar ta yadda a ce. Karamar ta ce a'a ɗan ke daɗe, in dai za a tsaga gida biyu ne na hakura na bar mata, a bar mata na ta. Uwar ta za ta yadda a yanka shi. Yace ku ba ta ɗan na ta. To shi kenan kai kuma sai ka ce za ka yi doka ba za ka yi kuskure ba. 100% wannan kuma gashi riwaya ta ingantacciya. Saboda haka hukunci ba wai laifi ba ne mai mulki yayi kuskure, zai iya yin kuskure, zai iya yin ba daidai ba. Dan haka ma yana daga cikin ka'ida ta Ahlus sunna baya nufin dan wanda yayi kuskure a zage shi, a la'ance shi, a tsine masa albarka. A'a, sai a faɗakar da shi kuskure, in ya yarda sai ya gyara, shi kenan sai a to kaga a nan gurin kenan duk wani wayo da mutum zai ce a so muke a gyara, a so muke a tsara abubuwan ne, abin ne sai an bi a hankali, ma'ana sai an ba hankali sai an mutu kenan ba ya aiki da dokar Allah ba. In aradna illa ihsanan wa tawfiqa, Allah ya ce ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, irin waɗannan Allah ya san abin da ke cikin zukatan shari'a ce kawai ba sa su, amma bari su dabara. Fa a'ridu anhum, kawar da kai ƙyale su, wa izhum, yi musu wa'azi, wa kullahum fi anfusihim qawlan baliga, faɗa musu magana a karan kawunan su, magana mai gamsarwa, qawlan baliga wanda za ta ratsa zuci, ka firgitar da su Allah, ka firgitar da su tsayawa gaban Allah ranar tashin kiyama, ranar da babu kowa daga sai sai aiki sai abin da ke. Duk abin da mutum ya ji na daɗi a duniya ranar tashin kiyama zai manta da shi ne gaba ɗaya, ba ya na kowa. Kuma a ranar kowa ta kansa yake, yau mai sirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. In an tuno wannan tsayuwar ne sai mutum ya tsaya ya gyara ayyukansa gwargwadon abin da zai iya. Ni na san cewa wallahi wallahi yadda waɗansu musulmi suke faɗa da shari'a, waɗansu annan ba sa faɗa da ita. Kuma na san cewa a kowace jiha za a aiki da shari'a, wallahi shugabanni waɗanda ake ganin su ne masu faɗa a ji, malak manya-manya na cikin garin wanda suke da tacewa sun za su tsaya su ce ba za a yi ba. To amma idan Allah ya baka gwamnati kana da fawa a hannunka. Za ka iya yi gurgurdun yadda za ka iya yi. Ubangiji ta'ala ya san iyakacin ƙarfin ka, ya san kuma inda ƙarfin ka ya kare. Akwai shugaban da ba zai iya fitowa ba, akwai gwamnan da ba zai iya fitowa ba ya ce talaka kun gaba wanda suka hana ayi shari'an nan shine wani da wani da wani, dai idan aka yi haka wallahi sai an kore gidan wani. To kuma wannan baya cikin maslaha, baya cikin gyara. Zai ji nauyin ya fito ya faɗa haka, amma za a samu wanda suke masa alƙaƙai suka hana shi sakat. Kar ku damu da masu faɗa a jarida, duk wanda ya fito fili ya zagi a jarida, ƙarshen abin da zai iya kenan, da zai abin da ya fi haka da yayi. Amma illar wanda ya gum kuma ka ɗauka yana tare da kuma baya tare da, kuma ka ɗauka shi musulmi ne kuma yana faɗa da shari'a musulunci, kuma suna nan ana kallon su. Illa iyaka su ba su san ba fallasa ta same su, waɗansu sun gaggane, an gaggane waɗansu daga ciki. Allah ya kiyaye mu. Allah ya
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Ubangiji cewa ma arsalna min rasulin, ba mu taɓa turo wani manzo ba illa li yuta'a bi idnillah, face sai dan ai masa da'a da izinin Ubangiji da umarnin Allah. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah, ina ma a ce lokacin da suka zalunci kansu sun zo maka, fastaghfiru Allah, suka nemi Ubangiji ya gafarta musu kurakuransu, wastaghfara lahum ar-rasul, sannan shi kanshi manzo sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu gafara. Inda a ce hakan ta faru, la wajadullah tawwabar rahima, la wajadullah, da sun samu Ubangiji ta'ala tawwaban, yana mai karɓar tuba a gare su, sannan kuma rahiman, yana mai jin kansu. Abinda wannan aya take nufi, waɗanda suka riƙa kai hukunci wajen wani ba Allah ba a lokacin manzon Allah, inda a ce sun gane kuskuren su da wuri, sun yi istighfari kuma sun zo manzon Allah ya yi musu istighfari, Ubangiji subhanahu wataala sai ya karɓi tuban su ya gafarta musu. Amma ba wai ayar tana nufin a yanzu idan kai laifi sai ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina sai ka kai kuka, sai ya kasance manzon Allah ya roƙa maka gafara gafarta maka, ba haka ayar take nufi. Da akwai yan bid'a da suke fassara ayar haka, wanda yake manzon Allah yana da ikon yi wa mutane istighfari ne lokacin da yake da rai. Allah kuma ya umarci shi da haka, yake fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minin wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Amma bayan shuɗewar sa sallallahu alaihi wa sallam, babu wani nasi na aya ko hadisi ingantacce da ya nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam kuma zai wa wani istighfari bayan yana kwance cikin kabarin sa. Yana fata mu. Amma yanzu da dama sai su kawo ruwayoyi waɗanda suke da'ifai marasa asali, sai su kafa hujja da su akan cewa idan mutum ya je ziyara kabarin manzon Allah ya kamata ya kai kukansa, ya faɗi matsalolinsa, wanda ke wannan ko shakka babu kiran wani ne wanda ba Allah ba. In za ka kira, za ka kira Allah ne kadai. Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. In har za ka kira, to kar ka kira wani wanda ba Allah ba. Duk wanda ka kira wanda ba Allah ba, ba zai iya amfanan ka ba in ka kira shi din, ba zai iya cutar da kai ba in ka kira. Kuma matuƙar ka kira wani wanda ba Allah ba, to za ka zama kenan kana cikin azzalumai. Lafazin azzalumai a nan yana nufin kafirai, dan Allah ce wal kafiruna hum zalimun, yana nufin masu shirka, dan Allah ce inna shirka la zulmun azim. Dan haka lallai lokacin da mutum ya je ziyara kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da aka shar'anta masa yayi, ya tsaya a gaban kabarin tare da girmamawa da ladabi, kamar a ce annabin inda yana da rai irin tsaye wanda zai fi girmamawa a gaban. Sannan ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Inda zai takaita akan wannan kare assalamu alayka ya rasulullah yayi, sunan shi ya ziyarci manzon Allah. Kuma Allah zai dawowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransa a daidai wannan fatar ya mayar masa da sallama. Sannan kuma a sake kira ranka bai da hadisi ya nuna. Yace ba wani wanda zai mun sallama face sai Allah ya dawo mun da raina na an sa masa sallama. Sannan kuma da kansa yake cewa ku rinka yawan sallama da salati a gare ni, musamman salati a ranar Juma'a da daren Juma'a, domin sallolinku ko salatin ku da kuke yi ana bujuro mun da su. Sai waɗansu daga cikin sahabbai suka ce yaya za a kawo maka adadin salatin da muka yi maka alhalin ko tuni kasa ta riga ta riddige ka? Sai manzo Allah ya ce inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsad al anbiya. Allah ya haramta a kasa ta ci naman annabawa. Ma'ana inda za a je kabarin sa yadda aka binne shi ranar da aka binne shi haka yake a yanzu, ba abin da ya canja saboda karamci da Ubangiji subhanahu wataala ya masa. Ina fata an fahimta. Amma idan ka kara kace assalamu alayka ya rasulullah, ashhadu bi annaka qad ballagta ar-risala wa addayta al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadik hatta ataka al-yaqin, فجزاك الله عنا خير ما جزى نبيا عن امته. Wannan kila ba kowa zai iya haddace wannan ba. In ka kasa sai ka faɗa da Hausa. Ina ce da cewa lallai ka isar da manzanci, ka sauke amana, ka sauke nauyin da ke kanka, ka yi wa al'umma nasiha kafin ka bar duniya. Dukkan sakamakon da Allah ke wa annabawa game da al'ummominsu, Allah ya yi maka irin wannan sakamakon game da al'ummarsa. Da ka riga ka sauke nauyi. Kaga wannan shine abin da zaka faɗa. Sai ka ƙara gaba kabarin Sayyidina Abubakar Siddiq, ka ce assalamu alayka ya Abubakar min Siddiq. Shikenan sai ka ƙara gaba da masa kabarin Umar bin Khattab, assalamu alayka ya Umar al-Faruq.
Ko ya Umar Ibn al-Khattab, shi ka kammala ziyara. Ba a yin addu'a a wajen. Dan annabi bai sunnanta mana yin addu'a a wajen sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ayyuka na sahabbai da ayyukan tabi'ai da ayyukan tabi'i tabi'i da duk suka nuna. Amma za ka wanda ya riƙe katin tarbi mai ladanai a cikin kabarin annabi yana ta ja yana haka yana haka yayi wajen minti 30 a wajen bai ce komai ba, kaga bai ziyara ba, bai ma san me yaje yi ba. A fatawar Imam Malik ibn Anas, lokacin da kake da masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, idan kai tahiyatul masjid raka'a biyu a ciki, dama ai za ka yi tahiya, a cikin tahiya akwai ababe guda biyu, akwai salati ga annabi, akwai sallama ga annabi. Yace to sallama da kai masa cikin karatun tahiya ɗin nan da salati da kai ya fi falala sama da wanda zaka zo kai masa a gaban kabarin. Yace domin ka'ida dukkan ibada da ake yin ta a cikin sallah da wajen sallah, yin ta a cikin sallah ya fi falala. Kamar karatun Qur'ani ana yin sa a cikin sallah da wajen sallah, to yin sa cikin sallah ya fi falala. Kamar salati ana yin sa cikin sallah da wajen sallah, yin sa wajen cikin sallah ya fi falala. Haka tasbihi, haka addu'a, haka menene wato salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. To amma idan dai kaje ka tsaya a gaban kabarin zaka tsaya ne da ladabi, assalamu alayka ya rasulullah, ko ka kada sauran abin da muka faɗa da ka kammala ziyara kenan. Amma ba a yin addu'a wajen, ba wajen addu'a ba ne. In kana son addu'a, inda zaka yi addu'a cikin kewayen masallacin, duk inda kai addu'a, ko rauda da manzo Allah ce tsakanin minbari na da gidana dausayi ne cikin dausayin aljanna. Ko daga masaukin ka kana Madina kai alwala ka tafi masallacin ku ba ka je sallar nafila raka'a biyu, manzo Allah ce kamar kai umara ne. Ka roki Allah a wajen nan ma wajen addu'a ne. Ko lokacin da ka zo ka kammala tawafi wajen makamin Ibrahim, ka zauna ka yi tahiyya, ka yi raka'o'i guda biyu ɗin nan, lokacin addu'a ne. Ko kuma in kana kan Safa ko in kana kan Marwa, dukkan su lokuta ne da wurare na ansa addu'a. Ina fata mu. Saboda haka duk wanda ya je Maka ko aikin umara lalle ya ribaci waɗannan wurare da muka zana wajen yin addu'a. Amma wajen kabarin Annabi sallama ce da jinjinawa da girmamawa a gani. Babban abin da yake babba a cikin Madina shine masallacin Annabin. Kada ka bari sallah ta wuce ka a cikin masallacin. Ko ta kuɗi ma za ka je kaɗai, ka je can ka yi daidai take da sallah 1000 dan an kwatanta da wani wuri ba can ba. Kamar yadda masallacin Ka'aba kuma daidai take da sallah 100,000, ko kai kadai kai ba sai a cikin jami'i ba. To ballan sana kuma kai cikin jami'i, yo kana da taron da yake masallacin Ka'aba yawa? Ko masallacin Annabi da ke Madina, masallacin garin ku kan ya kai wannan? To wannan shine za mu ribata, shine abu na falala. Ubangiji ta'ala ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahim. Sai ce
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Imam Muslim ya rawaito hadisi cikin ingantaccen littafi daga Urwa ibn Zubair, Allah ya kare da a gare shi. Yace wani mutum daga cikin mutanen Madina sun yi jayayya shi da Az-Zubair ibn al-Awwam saboda makwabta su juna ta fuskar gonakin su. Ruwa idan ya taho daga idaniyar ruwa sai ya biyo ta gonar Zubair kafin ya je gonar wancan mutum cikin mutanen Madina. To sai ya kasance Zubair yakan dan tsare ruwa har ya shigar da shi cikin gonarsa gwargwadon yadda ya wadatu, sannan sai ya sake ya je kan gurin. Sai wancan mutum yake shi bai yadda ba.
Sai aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan yi musu hukunci. Sai manzon Allah ya ce da Zubair, idan ruwa ya zo gonarka ka dan tare gwargwadon yadda zaka jika shukarka, amma ko ba sai ka tara a tankinka ba ko ramin ajiyar ruwa, sai ka ƙyale shi kuma ya wuce gonar dan uwanka. Ka'idar haka take a musulunci. Idan ruwa ya fara bin ta gurina sai na ɗebi daidai buƙata ta in baka. Yanzu ga ka'ida kamata ya jika shukarsa gaba ɗaya, ya cika ramin sa na ajiyar ruwa, sannan ya bari ya je wancan gonar abin da ya ragowa. Yana da wannan haƙƙin a musulunci. Amma dan manzon Allah ya musu sulhu sai ce idan ka cika shukar ka ba kuma sai ka cika ramin ka ba, ƙyale shi sai je gonar dan uwanka. Sai wancan mutum ya ce a yanzu manzon Allah shine kai wannan hukuncin dan ya zama dan uwanka, dan ya zama to dan gidan gwaggwanka, sai kuma ka yi hukunci ka ba shi gaskiya. Sai manzon Allah ya kalle shi sai kai Zubairu, ka tsare ruwan bayan ma ka jika shukar ka har sai ka cika dam ɗinka, sannan abin da ya rage ka sakan masa. Ina ba ta fahimta. Kaga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu sulhu, za a nemi Zubair ya sassauta, ya saki wani abu na hakkinsa dan wancan ya samu dan a zauna lafiya, dan shine sulhu. To amma da wancan mutum yayi fito na fito da hukuncin manzo Allah, sai manzo Allah ya ce Zubair riƙe ruwan har sai ka cika daidai bukatarka, har sai ruwa ya kama gindin katanga, sannan sai ka saki kuma je gonarsa daga baya. To Zubair bin al-Awwam ya ce ina tsammanin wannan aya ta sauka ne dangane da wannan abu da ya faru a tsakanin mu, sai Allah ya saukar da wannan aya. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Fa harafi ne na afafi, la din waɗansu malamai suka ce za'ida ce, kamar li Allah ya alama Ahlul kitabi Allah ya kadruna ala shay'in min fadlillah, wato li ya'lama Ahlul kitabi. An fahimta ko? Kamar wa ma yusrikum annaha idza ja'at la yu'minun, ay wa ma yusrikum annaha idza ja'at yu'minun, la ɗin nan za'ida ce, sai zan to fa fa'ul asafi ce, la kuma za'ida ce. Jumlar ita ce wa rabbika, ina rantsuwa da ubangijin. Allah ke cewa manzon Allah ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minun, mutane ba za su yi imani ba hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun mayar da kai kai ne mai hukunci dangane da abin da ya gudana a tsakaninsu na saɓani. Thumma la yajidu fi anfusihim, kuma ya zanto ba su samu a cikin zukatansu ba harajan wani kunci game da hukuncin da kai, mimma qadaita, dangane da abin da ka zartar na hukunci, wa yusallimu taslima, sun miƙa wuya iyaka sun miƙa wuya. A nan gurin Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mutane ba su da imani sai waɗannan ababen guda uku sun faru. Na farko, at-tahakum ila rasulillah. Idan na ce kace a cikin wani abu, to ya kasance mun kaiwa manzon Allah hukunci. Kai hukunci wurin Allah da wajen manzon Allah, ba fa sai wajen doka ta gwamnati. Ya shafi dukkan komai na rayuwa, ba kuma sai ababen da suka shafi ibada ba, har mu'amala. Kaga rikicin gona da ban ruwa kan ai mu'amala ce, ba ibada ba ce, amma manzon Allah sai ya hukunci a tsakanin mutane. To haka idan muka zo muna jayayya ta addini, ni na ce abu kaza sunna ne, sai ka ce bid'a ne, ko ni na ce bid'a ne, sai ka ce sunna ne, to sai mu kai hukunci zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya yadda cewa eh a je Qur'ani da hadisi su raba mana musu kan abin da muke musu, wannan shine mummuni. Wanda kuma ya kiyarta da hukuncin Qur'ani da hadisi kuma shine ba mummuni ba. Tunda Allah ce la yu'minuna, ba za su imani ba hatta yuhaqqimuka, har sai su saka kai ne mai hukunci shi ma shi Garba bainahum cikin abin da ya gudana saɓani. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, bayan ka yadda a kai hukunci zuwa ga Allah ya ce manzon Allah ya ce, kuma kar ka samu kunci a cikin zuciyarka yayin da aka samu dan uwanka ne da gaskiya ya fi ƙarfin hujja ko dalili. Idan ka fi ƙarfin hujja ko dalili bai kamata in damu ba, kar in ɗauka kai ne ka kayar da ni, hadisin manzon Allah ne kayar da ni. Idan na fi ƙarfin hujja ko dalili, kar ka samu kunci a zuciyarka, kar ka ɗauka ni Ja'far ne na kayar da kai, bai isa in kayar da kai ba, hadisin manzon Allah ne kayar da kai. Da haka idan a yau kila na fi gaskiya, za a je wani wurin da ka fi gaskiya, amma mutane ba za su fahimci waye mai gaskiyar ba sai ka kawo dalilanka na kawo nawa. Idan kawai muka yi ta rigima, ko ka koma gefe guda ka tsine mun, ko in koma gefe guda in tsine ma, ko in la'ance ka, kamar yadda dazu dazun da ake faɗa min daga cewa an raba takardu shekaran jiya a Kano. Kun san tafsirin nan da ake ana sawa a Kano, an raba takardu, yan bid'a sun rarrabawa mutane cewa a rinka yin tabade da bai da baya da baya da kuma wasu ma izatul buruji kafa uku wa asine mana. To kaga wannan ba shine abin da ke sa mutane su fahimci gaskiya ba. Abin da ke sa a fahimci gaskiya shine ka ce in ce. Idan ka kawo dalili, wannan ya kawo dalili, sai a gane gaskiya. Amma idan ka tsine, wancan ya tsine, wancan ya yi zagi, ba za a gane gaskiya ba. Ba magana ce in kare gidanmu ko kare gidanku ba, ko in kare shehi na kai kare shehin ka ba, ko in kare wali na ko kare naka ba. In za mu yi wannan a duniya cewa sai mun kadaita Wato walitaka ko kuma ka yadda da waliyin ka ne in yadda da nawa na ka kai ka yadda da nawa, za mu yi a duniya. Amma mu yadda gaba ɗaya waliyan mu din ba su tasiri sai manzon Allah. Mu yadda dukkan waliyan namu abin da ya ba su walitaka shine biyayya ga manzon Allah. Da haka mabiyan su ma in suna so su bi sahun waliyan su shine sai su bi manzon Allah. Amma idan aka ce a'a dole sai ka bi wani ko kana wani biye biye, sai ka bata kanka lokaci, dare yayi baka je gida ba. Ka daina biye biye, ma'ana ka bi hanya ɗaya, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, yazuto ba kunci a cikin zuciyarka mimma qadaita, dangane da abin da manzon Allah ya zartar na hukunci. Wa yusallimu taslima, sannan mutum ya mika wuya iyakacin mika wuya tun daga kan harshen sa har cikin zuciyarsa ya amince. Na yadda wallahi wallahi in ka kawo dalili cikin hadisi ingantacce bisa ga fahimta kyakkyawa, fahimtar sahabbai da tabi'ai kan duk abin da kake da awar kuskure nake yi, na yadda 100% zan bi ka akan wannan. Ba wai dan kai dan ba, sai dan hadisin manzon Allah ne. To shike nan kama ka yadda da wannan. Inda duk jama'a za su yadda da wannan, an daina rigima, an daina faɗa. Amma me yake za a yi faɗa? Da ce dole sai na daina aiki da nawa na bi naka, ko in ce dole sai ka daina aiki da naka na bi nawa ka bi nawa, sai haka ba maka adalci ba. Kuma kai haka ba mun adalci ba. Yi wa junan mu adalci, mu baje abin a kan tebur, mu ce to menene dalilin kowane abu, kowane irin abu yaushe aka fara shi, lokacin manzon Allah ko bayan shuɗe wasu da shekara 100 da shekara 200 da shekara 300. Duk abin da aka bi shi a tarihi na baya cikin shekara 100 ta baya ko 200 ba da asali cikin addini, sai abin da ya samo asali daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wa yusallimu taslima. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum, inda a ce mun wajabta musu cewa ku kashe kawunan ku, inji Allah, aw ukhruju min diyarikum, ko ku fita daga gidajen ku, ku yi hijira ku bar garin ku, ku je inda za ku zama na bakunci, ku yada addinin musulunci. Ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba za su aikata haka ba sai ɗan kaɗan daga cikin su. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bih, inda ko za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi, la kana khairan lahum, da ya zama shine mafi alheri a gare su, wa ashadda tasbita, kuma da ya fi tabbatuwar mutum akan tafarki na shari'a. An gane ku? Shine la kana khairan lahum wa ashadda tasbita. Wa idan la atainahum min ladunna ajran azima, wa idan kuma inda hakan suka yi, la atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba su lada mai girma da gare mu, wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su tafarki wanda yake madaidaici. Ashe babu yanda za a yi mutum ya dace da kan shiriya sai in ya biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah ya ce dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda yake. Sahabbai suka ce waye zai shiga aljanna? Sai manzon Allah ya ce duk wanda ya mun da'a da ya shiga aljanna, wanda ko ya ki mun da'a to ya ki kenan baya shiga aljanna. Sai Allah ya ce
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Imam Tabarani ya rawaito hadisi daga Ummuna Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Tace wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi ya manzon Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ina son ka sama da yadda nake son kaina, wa innaka ahabbu ilayya min ahli wa mali wa ahabbu ilayya min waladi. Yace wallahi ina son ka sama da yadda nake son dukiyata, sama da yadda nake son ƴaƴana. Wa inni la akunu fil bayt fa azkuruka fama asbiru hatta atiyak fa anzura ilayk. Yace nukan zama a gida na yi zaune sai in tuno ka, sai in ji ba zan yi haƙuri ba har sai na fito na zo inda kake kawai na ganka. Wa idza zakartu mauti wa mautak, idan na tuno mutuwata kuma na tuno kai ma zaka mutu, araftu annaka idza dakhalta aljanna rufi'ta ma'a annabiyyin, sai in gano cewa to ai kai din idan Allah ya karɓi rayuwarka an shiga aljanna to za a daga ka ne can matsayi na sama tare da sauran annabawa. Wa inni idza dakhaltu aljanna khashitu alla arak, ni kuma ko da na shiga aljanna tunda ina matsayi na kasa ba na annabawa ba, ina jin tsoron kuma kar in kasa ganin ka a nan duniya, ina ganin ka amma a kiyama an shiga aljanna ma kuma na kasa ganin ka.
Falam yurda alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam shay'a. Manzon Allah bai bashi ansar komai ba hatta nazala Jibril alaihi salam bi hadhihi al-aya, har malaika Jibril ya sauka da wannan aya. Wa man yuti illaha war rasul, dukkan wanda yawa Allah da'a kuma yawa manzo sallallahu alaihi wa sallama da'a da biyayya, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, to wannan yana cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyyin, na annabawa, was-siddiqin, da siddiqai, was-shuhada, da shahidai, was-salihin, da salihan bayi, wa hasuna ulaika rafiqa. Kuma lalle abokantaka ta yi kyau in mutum ya yi abokantaka da waɗancan. Wannan rukunai guda huɗu na mutane: na farko al'anbiya, annabawa, na biyu as-siddiqun, na uku ash-shuhada, sannan na hudun su as-salihin. Wanda duk ya kasance tare da su lalle ya samu kyakkyawan abokantaka. Ma'ana sai ayar take ishara ga wancan masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa matsayin su shine zai samu kansa a cikin aljanna, kuma lalle suna tare da manzon Allah din, duk da ba matsayin su ɗaya ba, amma ba zai hana a ga juna ba, ko a sadu da juna, ko a haɗu da juna ba. Saboda haka ana lallashin su cewa kar ka damu, za ka iya ganin manzon Allah ko da an shiga cikin aljanna. Turmutsu ba zai hana ka gani, taro ba zai hana ba, kasancewar yana matsayi na sama kana na ƙasa ba zai hana ka gani. To waɗannan rukunan mutane guda huɗu, al'anbiya, wannan ba wani yunkuri da mutum zai dan ya zama cikin wannan rukunin, dan ba addu'a ce take sa mutum ya zama annabi ba, sannan kuma ba yawan ibada ce ke sa mutum ya zama annabi ba, zaɓi ne na Allah. Allahu yastafi min al-mala'ikati wa rusulan wa min an-nas, inna Allaha sami'un basir. Da haka zaɓi ba sai mutum ya yi addu'a ba cewa Allah mai shi annabi, tana cikin ma ta'addanci a addu'a idan mutum zai yi wannan, da haka bai dace ba. Amma as-siddiqun, suwaye as-siddiqun? Waɗansu daga cikin malamai suka ce siddiqi a cikin al'umma shine wanda ya gaskata gaba ɗayan abin da aka saukarwa annabin zamanin, babu abin da yake da shakka ko ɗaya a ciki. Wanda ya samu wannan matsayin to ya samu matsayi na siddiqi. Wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun wa shuhada'u inda rabbihim. Wato kar ya zanto kana da shakka akan wani abu ko daidai da aswaki ne baka da shakka cikin abin da annabin ya zo da shi. To a cikin wannan al'ummar kuwa wanda ya samu wannan matsayin shine sayyidina Abubakar Siddiq. To saboda haka waɗansu suka takaita shi a kansa, waɗansu malaman suka ce a'a, siddiqi wato shine wanda da an ce annabi ya ce kaza baya ɓata lokaci na sakan biyu da jin labarin sai ya gaskata. To a cikin al'ummar nan ba a samu mai wannan gaggawar ko irin sayyidina Abubakar Siddiq. Dan manzon Allah baya nan ma, Abubakar baya nan ma, manzon Allah ya faɗo wani labari wadanda suka ce yanzu kaza zai faru, sai manzon Allah ya ce amantu ana wa Abubakar wa Umar, da ni da Abubakar da Umar mun yarda. Bayan ku da Abubakar da Umar ba ma sa wurin, amma manzon Allah yake ba da shi da za su ji labarin za su yarda irin yadda na yarda. To wannan shine matsayi na siddiqiyya kenan. Waɗansu malamai suka ce wato babu wani fasu, babu wani abu a tsakiya tsakanin nubuwa da siddiqiyya. Da zarar kayo kasa daga annabta sai siddiqi, daga siddiqi inda za a masa promotion to annabi za a yasa ake hada su da juna. Wa zikru fi kitab Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Wa zikru fi kitab Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Sannan wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina. Ba a sa wani abu a tsakiyar wane mutum Allah matsayi na siddiqiyya ba wasa ba ne. Gaskata annabi cikin duk abin da yake, da wanda ka fahimta da wanda baka fahimta ba, nemi fahimtar daga wajen wanda ya tsara ka ilimi, amma ka yadda ya ce. Wa shuhada, su shahidai, shahidai kuma wanda suka mutu a wajen yaki. Wannan bayani ya gabata akan cikin suratu Ali Imran. To amma dai manzon Allah ya kasa shahidai cewa akwai shahidai wato waɗanda suke za su mutu a gida amma shahidai ne, akwai shahidai na filin yaki. Na filin yaƙin ko shakka ba sun fi falala, na gidan sun samu sunan shahada, amma hukunce hukuncin da suka shafi shahidi ba su shafe su ba. Shahidi an ce za a wanki, za a binne shi tufafin ba za a yi masa kafani ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a wanke jinin da ke jikinsa ba. Wannan shine matsayinsa. Sannan ga matsayi a tashin kiyama, Ubangiji ta ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, a lahira kenan matsayin su rayayyu ne a yanzu haka. Amma akwai shahidai wanda su suna da matsayi na lahira, sai dai a nan gidan duniya za a yi musu sallah, za a yi musu likafani, za a yi musu sallah. Shine dukkan mutumin da ya mutu a daren juma'a ana yi gobe juma'a, manzo Allah ce ya yi shahada. Mummuni mace ko namiji, ko ya mutu a yinin juma'a ranar juma'a, to ya yi shahada. Ko mace wajen naƙuda, mace musulma ta mutu wajen naƙuda ta yi shahada. Ko musulmai Haka duk wanda ya mutu da tarin fuka, tarin TB kenan, shi ma yayi shahada. Manzon Allah ya nassanta shi a cikin hadisi. Haka wanda ya mutu da murɗewa ciki, ciwon ciki yasa ya mutu, yayi shahada. Kaga waɗannan su ma shuhada ne. Wasiddiqina washuhada wasalihin, sai kuma salihan bayi. Wannan dukkan wani bawa mummuni na gari wanda yake da rinjayen ayyuka na alkhairi, yake da rangwame ko ƙarancin ayyukan barna, ba ta ake baya da wani kuskure ba, amma dai kuskuren sa ya fi zama kaɗai idan an kwatanta da daidai, to ya zama cikin salihan bayi. Wa hasuna ulaika rafiqa, ma danna da abokantaka in ta zanto tare da wannan. Allah ce zalikal fadlu min Allah. Zalika ismul isara shine mubtada, al fadlu sai zanto kabar ɗinsa kenan, min Allah subhan. Wadan suka ce a'a, zalika mubtada kenan, al fadlu badal ɗinsa kenan, sannan min Allah shine khabar ko muta'alliqul khabar. Zalika al fadlu min Allah, abin da aka yi bayani na waɗannan rukunan mutane guda huɗu da matsayinsu a cikin aljanna, abokanan juna cikin aljanna, falalat. Wa kafa billahi alima, Ubangiji ta'ala ya isa a matsayinsa na mai ilimi, da haka yake labarta muku hukuncin irin waɗannan mutane. To jama'a, sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Akwai dan takaitaccen bayani kamar haka. Akwai mata da suke halartar tafsiri a nan da ake yi na mata, sun shirya ziyara wadda suka kai asibiti, suka kai taimako ga ɓangaren mata waɗanda suke masu larura, musamman ta ciwon yoyon fitsari. Fatan mata su ga Allah Ubangiji ta'ala ya saka musu alkhairi bisa ga wannan aikin alkhairi da suka yi. Su kuma waɗanda aka ziyarta mara lafiyan, Allah ya ba su lafiya. Sannan akwai yan uwa da dama da suka aiko da taimakon su dangane da ayyukan masallaci. Akwai wanda na faɗa tun wancan makon wanda ya aiko da ₦20,000 tun daga Damaturu. Akwai waɗansu bayan Allah su biyu, kowa ya bayar da ₦50,000 50. Sannan akwai wani bawan Allah wanda kullum muna tare da shi tun daga tafsiri har ya zuwa ga kiyamun laili, yana sahun gaba, shi kuma ya bayar da taimako na ₦200,000. Muna son dan Allah a sa su a cikin addu'a, addu'a irin wadda take karɓaɓɓiya, wadda za ka yi wa mutum ba a gaban idansa ba. Allah ya saka musu alkhairi, Allah albarkaci zurriyarsu, Ubangiji ta'ala ya ƙara adadin yawan su a cikin al'ummar musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.